Salam, barka da wannan lokaci. So a wannan lokaci dai za mu ɗauki a pair guda ɗaya, za mu yi analysis ɗinta. So after mun yi analysis ɗinta, za mu yi entry a cikin kasuwan nan insha Allahu ta'ala. So da farko, kar ka manta, in ka sa market ɗinka, kake ka buɗe market ɗinka, za ka cire sell side liquidity da buy side liquidity. Za ka zo ka cire break of structure na market ɗinka completely. After that, za ka zo ka fara ƙoƙarin cire su fair value gap ɗinka da order block ɗinka. So bayan ka cire wannan, abin da za ka yi na gaba shine akwai abin da ake ce masa inducement a cikin kasuwa. So dole sai ka cire inducement ɗin nan a cikin kasuwa. Idan yana nan, dole sai ka cire. Idan ka cire wannan inducement ɗin a cikin kasuwa, za ka jira ina ne market ɗin kake so ta zo, kuma me da ta yi, kai kuma me da ka in ta zo wannan gurin, buy za ka yi ko sell? So wannan shine tambayan da ya kamata kai ma kanka, kuma abin da ya kamata ka dinga fahimta. So gashi nan muna ta ciccirewa kullum. Sai na yi misali idan na zo zan muku wannan bidiyon. So nakan yi muku misali akan me market take. Wannan fair value gap ne market ta zo ta cika shi, gashi nan. So ta filling wannan gap ɗin. So gashi nan mun zo mun sake ɗaukan wannan ɓangaren, za mu yi analysis ɗinsa. So gashi nan market shift. So za mu ciccire duk abin da ya dace a kasuwan in Allah so ya yarda, kuma mu jira inda za mu shiga kasuwan ya zo domin mu shiga kasuwan mu samu riba sosai da sosai. So gashi nan market ɗin ya zo ya shifting. So wannan manipulation ne da kuke gani, an yi ɗan yi consolidation ne a daidai wannan matakin da kuke gani. So abu na gaba da ya kamata ku dinga fahimta a nan shine, a duk lokacin da aka samu wannan consolidation ko manipulation a cikin kasuwa, to akwai abin da kuma ake da buƙatan kai a cikin kasuwan a daidai wannan lokacin, ko kuma after wannan abu, faruwan wannan abun, akwai abin da ake so ka yi. So mu a daidai wannan matakin da ke gani, za mu je mu saka oda a nan gurin. Saboda me? Saboda dalilai masu yawan gaske. A daidai wannan gurin muke tunanin market zai zo a samu liquidity. So wannan liquidity a market za ta zo ta ɗauka ɗin, za a juya market ɗin da gudu, saboda already market ɗin tana down trend ne, ana ta sauka ƙasa ne. Amma wannan ɗan abin da ke gani, so market ta ɗan yi pull back ne kaɗan. So wannan abu da ke gani, mutane sun shiga kasuwa, sun shiga kasuwa inda gana ɗan yi wannan ɗin shi box ɗin nan. So market, mutane sun shiga kasuwan sosai da sosai. So wannan shiga da suka yi kasuwan shine zai tabbatar maka da market maker sun san komai da komai. So a daidai yanzu market ɗin nan tana ta juyawa ƙasa. So wannan juyawan da take ƙasan nan, wannan juyawan da take ƙasa, za ta ɗan yi pullback kaɗan. So wannan ɗan pullback ɗin da za ta yi, za mu iya shiga kasuwa, amma dole sai an yi breaking. Already ga shi ma har an yi breaking ɗin gurin. So wannan breaking ɗin da kake gani shine zai ƙara tabbatar mana da mene? Da an samu break of structure na market ɗin. So ba magana ake yi na komawa down, uptrend ba, magana ake na koma na dawowa downtrend. So za mu tsaya mu ɗan jira market ɗin domin kar mu yi market ɗin gaggawa. Za mu jira market ɗin domin kar mu yi ma market ɗin gaggawa. Da farko dai, idan baka yi following ɗin wannan account ba, ka yi ƙoƙari ka yi following ɗin wannan account ɗin. Abu na gaba kuma shine ka ɗauki na wannan number da kake gani, ka yi min magana ta WhatsApp. Insha Allahu ta'ala zan saka a group ɗin da zaka iya samun ilimi ingantattu ba tare da ɓata lokaci ba. Ba sai ka bi scammers ba, hankalinka yana tashi da yaudara da sauransu. So wannan shine market ɗin zai koma daidai wannan gurin. Yana komawa, kawai ka shiga kayanka, ka yi oda a daidai wannan gurin da ka gani. So na bar ku lafiya, sai mun haɗu a next class ɗinmu insha Allahu ta'ala. Zan yi posting ɗin next class ɗin a.